Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa. To mun a cikin tattaunawa da muke da Malam Yusha Albani dangane da abin da ya shafi rayuwarsa da kuma ainihin makamantansu. A shirye-shiryenmu da ya gabata dangane da hirarraki da muke tattaunawa da shi, mun ji yadda ainihin rayuwar shi ta fara har inda ya shigo ainihin jihar Kaduna, har inda kuma ya yi karatuttuka a gurin waɗansu malamai. To amma sai dai kafin nan, in ba manta ba, mun ji yadda wayannan halittu na alien suka ainihin ɗauke shi, suka yi sama jannati da shi, ya yi karatuttukan shi a Britain da kuma ainihin Saudiya, da kuma karatun da ya su kuma a gurinsu. A wancan lokaci na ƙarshe da muka tattauna, yana ba mu labarin yadda abubuwa suka faru har inda ba a manta ba, mazauna jihar Kaduna ko kuma 'yan Najeriya masu bin abin kafafen yaɗa labarai za su ji inda aka ce a shekarun da mai girma wato shugaban ƙasa Buhari yake neman takara, har aka sa mishi bom a jihar Kaduna. Malam ya yi mana bayani cewa an nuna mishi wannan guri, kuma har aka umarce shi cewa ya daina zuwa hira domin wani abu zai faru a gurin. In ba manta ba, a nan muka tsaya. To amma akwai saboda tambayoyi na al'umma, kada mu ainihin wuce ba mu ainihin karanta tambayoyinsu ba. To ina ganin kafin mu ci gaba da malamin da yake gaya mana cewa an nuna mishi cewa wani abu zai faru a wannan guri, za mu so akwai masu tambaya kusan mutane huɗu wanda yake tambayansu ya zo ɗaya, inda suke tambayan malam cewa shin a Afirka ana dai gani a Turai haka da sauran ƙasashen duniya, but a Afirka shine mutum na farko da ya fara ainihin magana akan wannan abubuwa, ko a'a akwai wa'yansun shi? Wannan shine tambayan da almuhim da nake so mu ansa wa malam, domin saboda mafi yawancin mutanenmu abin yana zama musu gaban al'ajabi, ba su taɓa gani ba. Amma ga Turawa wayanda suke America ko kuma suke Europe da dai sauran ƙasashe na duniya, wannan ba bakon abu ba ne a gurinsu. Mutum ya zo ya ce shi ya ga alien, ya yi mu'amala da su, ko ya zauna da su, ko ma sun zauna gida ɗaya da su, ko ya shiga wajen cin abincinsu ya ci abinci. A karamakallahu, assalamu alaikum rahmatullah. To madalla. Wannan sai dai za a ɗan daga murya kaɗan saboda yanayin na'urar namu. A akramakallahu, ka ji shimfiɗan da na yi da inda muka kwana a wancan hirar namu da kuma inda za mu tashi. To amma sai dai kafin mu tashi, na yi matashiya na wata tambaya a dangane da irin tambayoyi da ake yi. Shin akwai gurare da ake gani, akwai ko a Amerika ko a ainihin Ingila da dai sauran ƙasashe na duniya, ana hira da mutane. Hasali ma akwai wata baiwan Allah wanda yake ita ma an yi hira da ita, inda ta ba da tarihi irin naka, yadda ta zauna da su da ainihin makamantansu, wanda abubuwan ya zama ma 'yan Amerika abin al'ajabi da makamantansu. To hirar da muke da kai a nan Afirka kuma a Najeriya, al'umma da dama wanda yake ba su san haka ba, ba su taɓa jin haka ba, su ma abin ya ɗore musu kai kamar yadda yake ɗore wa mutanen Amurka a kai idan aka hira da mutane irin ire-iren ka wanda suke cewa sun ga alien kuma suna mu'amala da su da makamantansu, wanda yake kamar wanda suke musuntawa a nan Afirka, a duniya ma har a Amerika din akwai wanda har yanzu su bai sadda ba, wayansu kuma da suka yi mu'amala kuma suka gani ko kuma suna gani a labarai, su sun ce sun yadda da ainihin makamantansu. So a Afirka kai ne mutum na farko da ka fara ainihin ba da tarihin cewa ka haɗu da alien, ka yi mu'amala da su, ka yi karatu a gurinsu. Na'am.
Salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
Alaikum salam.
To, abubuwan da suke faruwa, yadda Allah ya tsara haka abubuwa suke kasancewa. Duk wani abin da ɗan adam zai yi, dama tun kafin a halicce shi Allah ya ce wallahu khalaqakum wa ma ta'malu. Allah ya halicce ku da ayyukan da kuke yi. Saboda haka duk abin da zai kasance dama Allah ya tsara shi. A sani na, ban san wani mutum wanda haka ya kasance da shi ya zo yana bayanunnuka haka ba. Wato matsalan da aka samu shine, kasan sun zo sun sace ni, sun tafi da ni. Wanda suka tafi da ni, ai na yi karatu shekara 6 a wurinsu, kuma Da suka kai ni Saudiya ne shekara abin nan master degree. To ai na gaya maka daga nan sun kai ni tsakanin between Russia and America. Wato wajen tsarin makaman aiki. Ba sai mun ta maimaita can ba, an yi wannan magana. To a hatta hira da za a zo a yi da ni a rediyo, su suka fara gaya min za a zo a yi hira da kai. To kaga ai in baka manta ba, kamar na yi bayani a Liberty, an fara hira da ni, an yi sun hira da ni a Nagarta da wani Ibrahim Abubakar. Shi kuma abin nan radio Kaduna State Radio da wani ana ce mai Harande. So akwai wani ana ce masa Dr. Abba Zayar.
Abu Zayar.
Yau to har ya zo ya yi shugabancin gidan rediyon FRCN. To a lokacin nan bai zo FRCN ba, yana da rediyon jiha. To lokacin nan har shi Harande ya ɗauke ni kai ni wurin shi, muka gaisa, yake yabawa cewar gaskiya abin yana ɗaure mai, ya ji daɗi yadda ake scientifical ake wannan abu. To har ma ƙaddaran Allah sai Allah ya sake sa ya dawo da rediyon tarayya har ya yi shugabanci. To za ka ji kila waɗansu suna kwaikwayo na, don kwaikwayo zan ce ma yara na ne, don kwaikwayo na ne suke yi, amma ba za su iya exactly yadda nake yi ba.
To ai su ba su yi mu'amala da wayannan halittun ba, kila dai ko sun karanta ne a littafi dangane da akwai halittun, amma kai kayi mu'amala, kaga akwai bambanci.
Yawwa, akwai bambanci. Saboda haka daga nan sai na zo abin nan Freedom. Abin nan Freedom na nan Kaduna. Nan ma muka yi da wani Injiniya Mustapha. Sannan na sake dawowa nan FRCN Karama Radio. A lokacin ma shi Hamza Zayar yana can gidan jihar radio, bai ma zo FRCN ba.
Bai zo tarayya Ba, na'am.
Na zo nan Karama Radio da wani Ibrahim Abubakar, wani dan Fulani. Ko shekaran jiya wancan mun yi waya da shi.
Allah sarki.
So yana gabatar da shiri a nan Karama din. Mai gabatarwa ne. To kuma gaskiya mai ilimi ne sosai, Abubakar Ibrahim Abubakar. To har ma yake gaya min yana duk lokacin da muke Liberty yana watching.
Yana kallon program.
Ko ma sai da ya tambaye ni ma kai.
Allah sarki.
Shekaran jiya da muka yi magana da shi. So muka yi nan da shi, muka yi ta yin wannan shirye-shiryen da shi. Daga nan sai Dukka daga nan sai Liberty kuma da Iskil a rediyo.
Duk akan wannan tattaunawa kan alien.
To daga nan sai Salinga, Salisu Umar Salinga, kai kenan. Sai ka gayyace ni a DITV. To kai ne muka fara magana a talabijin. E, duk sauran a rediyo ne. Kai ne muka fara magana a talabijin.
Har muke nuna hotunan su halittun.
Yawwa, to daga nan a abin nan a DITV kenan, lokacin kana DITV a wancan lokaci kafin ka koma Liberty. Yanzu ka dawo DI. To shine daga baya kuma still dai sai Salisu Salinga kuma muka sake komawa da shi Liberty. To a nan ne fa Liberty, nan ne fa muka yi shekara da shekaru wanda duk duniya ma an ji wa'annan abubuwa ɗin. To babu wani wanda zai zo ka ji wai yana maganan ko kimiyya a cikin addini ko wani something like that a cikin radio.
Da kai ka fara.
To ni ne na fara.
Tun
The whole Africa gaba ɗaya.